Wanda ya tashi sulusun dare na ƙarshe, sulusun dare na ƙarshe, mu a yanzu a Najeriya sulusun dare na ƙarshe yana shiga ƙarfe 1:21, ko ka ce ƙarfe 1:30 dai na dare a Najeriya. So mun yi amfani da ƙarfe 3 saboda wannan ƙarfe 3n sulusun dare na ƙarshe ya nuna sosai. To wanda ya tashi a wannan lokacin ya yi alwala, ya ɗan rabu da cikin mutane, ma'ana ya shiga ɗakin da ba kowa sai shi, ya buga wannan aikin, ya buga wannan aikin da zan yi bayani, ya faɗi buƙatarsa, ya yi wa Allah wani kirari, ya yi wannan aikin tsawon kwana 3, to duk girman buƙatarsa sai ya motsa ta, sai ya girgiza ta, zai ga biyan buƙata da izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ayar da zan faɗa tana da khasa'isu, wato asirce-asirce na yankan shakku na ban mamaki. Wallahi tallahi. Eh, akwai wani aikinta na sati 8, za mu zo muku da shi shi ma. Sati 8 ake ana yin ta, za mu zo muku da shi insha Allahu. Amma dai yanzu a fara wannan a gani. Mutanenmu da suke bibiyan mu na ƙasashen waje, akwai wanda na san suna da case na kotu. Akwai wanda na san suna da case na takardu, wannan a ƙasashen waje daban-daban. Wannan aikin musamman naku ne, wanda suke da issue na takardu ɗin nan, takardu, takarda, takarda. Da kuma waɗanda suke suma ƙasashen waje, wato abubuwa suke ɗan ba su wahala, aka ɗan sami sha'ani. Wanda ko da yaushe ku mutanen ƙasashen waje ina muku, ina jan hankalinku cewan dafa'i za ku fi muhimmantawa. A irin wannan rayuwar da ake a Afirka, garuruwan da kuka babbari kuka tafi, wanda duk ya tsallake gani ake yi fa shi shikenan. Eh, shi ya gama samun Lailatul Qadrinsa. Ba a sanin me kuke ciki. So wanda Allah bai yi wa zuciyarsa tsarki ba, sai ya ga to bari ya ta jifan ku, kuma ku dawo da a tare a zama ɗaya. A sha keburan ko kuma ku rasa ya rasa, wanda zuciyar ba kyau, Allah ya kiyaye. Saboda haka ku matsa da dafa'i, shine za ku samu ku zauna lafiya. Gaskiyar magana kenan. Wannan aikin kwana 3 ake yin sa. Za ka tashi sulusul lailil akhir, wato irin dare ya rage saura kaso 1 cikin 3 ya ƙare. Kamar yadda na ce, mu yanzu a Najeriya 1:30 ma sulusin dare na ƙarshe ya shiga. Amma dai har ƙarfe 3, har ƙarfe 4 duk za a iya kiransa sulusul lailil akhir. To sai kai alwala, idan kai alwala sai ka ɗan bar cikin mutane idan da yawa kuke kwanciya. To sai ka je ka karanta wannan ayar cikin nutsuwa: fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Sai ka karanta ta ƙafa 1000, amma duk 100 za ka ce Allahumma kfini hajati. 1000 za ka karanta, amma duk sanda ka karanta 100, to sai ka ce Allahumma kfini hajati, sai ka faɗi buƙatar. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, ka yi ta 100, sai ka ce Allahumma kfini hajati. Gida da nake so Allah a bani, mota da nake so, takarda da nake nema, umara da nake son zuwa, kaza, ko mene buƙatar ka, jari da nake so, sai ka faɗa, sai ka kuma ci gaba. In kai 100 ka kuma ce Allahumma kfini hajati, sai ka kuma faɗa buƙatar ka. A haka har ka yi 1000n. To bayan ka yi 1000n, ok, bayan ka faɗi buƙatar taka, to sai ka ce innaka ala kulli shay'in qadir. An lura? Fasayakfikahumullahu wa samiul alim 100. Allahumma kfini hajati, ka faɗi buƙatar, sai ka ce innaka ala kulli shay'in qadir. Bayan ka gama faɗar buƙatar da Hausa, to sai ka kuma koma fasayakfikahumullah 100, sai ka ce Allahumma kfini hajati, sai ka faɗi buƙatar ka, sai.
Sai ka kuma cewa innaka ala kulli shay'in qadir, sai ka kuma dawowa. I hope you get the point. Ina fata an fahimta. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.